Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Mutunci Madara Ne na marubuciya Safiya, wacce aka fi sani da Mrs. Jemun, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Mrs. Jemun Home, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Za mu tashi ne a kashi na 26. Bayan ya ajiye mata robar 'ya'yan itatuwa, shi ma cinyarta ya haye. Salati ta ja sabida tsorata. Maganar ki ko ƙorafin ki daidai yake da baki mamaki. Dafa koshi ne na ce, "O ni Fatima, na ga ta kaina. Ya kin warke?" Kallon shi na yi, tsaki nake son ja amma ba hali. Murmushi ya saki tare da bige mun baki. Bakin tsiwa, amma na tabbata Abdulahad zai yi maganin shi, kuma shi kaɗai ake yi wa. Tashi ki yi gudu. Ban soma koyon tsere ba. Da ƙarfi ya miƙar da ni ya ja hannuna, na biyo shi ina ɗingishi. Filin basketball za mu je, kuma dole ki buga. Ban da lafiya eh, idan Allah ka daina wahalar da ni haka. In ramawa ne ai tuni ka rama har ma da rara. Dawo da ni ya zaunar da ni a hankali ya fice, na raka bayan shi da harara. Abin da ya burge ni da shi, da daddare ya bar ni bacci ba tare da ya shigo ɗakin ba. Hakan ya sa na soma ganin kimarsa. Sai da na kwana 3 sannan na tafi gaida mami, a can na same shi. Kallon da yake min ne ya kaɗa min yayan hanji, amma na ƙi yarda na nuna mishi hakan. Tamkar ba kuwa haka na koma wa mami. Sam na kasa sakewa da ita. Ina jiyo sautin murmushinta na sunkuyar da kaina kawai. Dota, ki saki jikinki, bana son wannan abun. Murmushi na ina kallon AA ta gefen ido, wanda ya zuba min idanu ko kunyar mami ma baya ji. Tun ina jin kunyar kallon har na sake ganin mami ta nuna halin ko in kula. Sai dai ina lura da murmushin da yake saki na gefen baki. Wani salon zama muke yi na babu ruwan kowa da ɗan uwansa, magana ma sai ta zame mana dole muke wa juna. Sosai ya fito min da muskilancinsa, sai na nuna na fi shi iyawa. Kuma hakan ya yi min daɗi saboda ina tsoron sake haɗuwar mu karo na biyu. Muna a haka na cika sati 2 cikin kwanciyar hankali da walwala. Kullum ina waya da su momi da mama tare da Fauza, wacce ta bi mijinta garin Nasarawa inda yake aiki. Jalal ya zo sau biyu kuma mun rabu lafiya. Abin da na lura, suna mugun shiri da AA, domin da ya zo yini ranar bai fita ko ina ba sai jansa da wasa yake yi. Dama mayan bol ne nan suka lalace wurin kallo suna kwasar dariya. A ranar nan soma shiga kicin domin sama wa Jalal wani abu. Sai dai abin mamaki, AA ne ya ci girkin fiye da wanda na yi domin sa, sabida kafin gama mami ta aiko da abinci ya cika cikinsa. Yau ma mun samu bakuncinsa, na shiga kicin na yi girki, shi da AA suka cinye. Dama kaɗan ne saboda bana so AA ya ci don ɓata min ran da ya da safe. Ina gaishe shi yana kallo na ya ficewarsa, shi ne na haɗe rai. Zuwan Jalal ya sa na saki raina gudun kar ya kai rahoto gurin momi. Ina zaune a kujera mai cin mutum ɗaya, su kuma suna zaune a three seater. Na tsinkaye muryar Jalal. Anti Batul, momi ta ce in yi maki nasiha da ki ta haƙuri, wai zaman aure jigonsa haƙuri da biyayya ne. Na haka kada ki sake kina ɓata wa mijinki rai, ko da ba kya son abu, in har ya nuna yana so, to ki so lamarin don samun babban rabo da hasken rayuwa. Shiru ne na kasa kallon Jalal saboda na tabbata kallo na AA yake yi. Anti, don Allah kada ki riƙa yi masa shiru in yi miki magana kamar yadda kike yi mana a gida. Nan zaman neman aljanna kika zo yi, da bambanci da kina gida a gaban su daɗi. Malaminmu ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana alfahari da matar auren da ke yawan haƙuri da biyayya, musamman ta fannin raya sunnarsa. Da sauri na ɗago ina kallon bakinsa, ya jinjina mini kai. Anti, ina son ki zama abin alfaharin mijinki ta kowane fanni. Ya ta sa miki albarka kamar yadda daɗi yake yi wa momi. Dan Allah Anti Batul, ki yawaita yi masa uzuri. Ko da kuwa kin san bai kyauta miki ba. Ta nan ne mutuncinki zai ta hawa har a yi tunanin mallake shi kika yi. Dafa kaina na yi cike da mamakin zantukan yaron. Anti Batul, na'am aku, na katse shi idan ban san me kuma zai bullo min da shi ba. Dan na san zantukansa da akan daidai suke, amma bana son ya yi min maganarsa a gaban AA. Kai anti, Allah ni kan ba aku ba ne. Surutunka ne ya yi yawa. To na yi shiru, ya sanya hannu a saman bakin shi.
Murmushi ne tare da barin wurin saboda gudun wa'azin Jalal wanda na lura ba zai ƙare ba. A saman stool na zauna ina nazarin zantukan yaron sosai, jikina yayi sanyi. Amma ban jin zan iya kaiwa AA kaina. Domin gani nake kamar zub da aji ne, amma zan gyara mu'amalar mu insha Allah. Sai bayan isha'i ya tafi mai da Jalal gida. Ko da ya dawo ina zaune a falo, bakin tea nake sha. Sallama sa na amsa tare da yi mai sannu da zuwa. Saɓanin da da nake amsawa a ciki kuma bana kula shi. Na san hakan ne yasa ɗazun yake amsa gaisuwa ta. Dan ban saba ba. Ɗakinsa ya shige, wannan karan ma bai amsa ni ba har 11 ta bai fito ba. Na kashe kayan kallon na shige ɗakina. Wanda ina shiga na gabatar da shafa'i da wuturi. Na shafa mai da turare, na yi addu'a, na haye gado cikin rashin jin daɗi a cikin zuciyata. Kwanakin da suka biyo baya ina ƙoƙarin kula shi ta fannin gaisuwa da safe da kuma in ya dawo. Sai dai na lura ya ƙaro wulaƙanci ta fannin ci gaba da nuna shariyar shi. Dan ko gaishe shi ne sai ya ja lokaci kafin ya amsa. Kuma tun daga ranar da Jalal ya zo ban kuwa shiga kicin ba. Da a ɓangaren mami muke cin abinci. Wanda ni na fi shan kayan ruwa, sai matsawan da mami take yi sannan zan ci abinci spoon 4 zuwa 5. Kuma kullum da la'asar sai ta dafa min naman nan mai romo na ci har ya zame min jiki. Na yi kyau, fata ta kuma ta yi fresh. Na ci ko ramar da na yi duk na murmure. Na yi kyau da ni masha Allah. Shi yasa nake sa hijabi wanda yake saukan mun zuwa gwiwata in za ni ɓangaren mami. Ranar da ta soma ganina da shi ta soma tsokana ta. A'a daughter, da aure? Aure dai ki ce ya canja ki, ke da ba kya sanya dogon hijabi yau ke ce a cikin gida sanye da shi. Mami na na ambata ina kulle ido da hannayena. Allah daughter kin yi kyau. A haka in za ki koma ofis zan ɗinko miki dogaye masu sharar ƙasa. Ina gama har da niƙab zan nemo miki. A'a mami, ki dai bar ni da wannan ɗin ma sun ishe ni. To za ki koma sanya lafaya. Kai mami, takura ni zai yi. Tom shi kenan daughter, abin da kike so shi za a yi. Yauwa mami, yaushe zan koma ofis? Zancen yana wurin son. Shi nake ta bi yana sharewa, ga ayyuka sun yi masa Habib yawa. Domin ba ko da yaushe nake leƙawa ba. To mami, shi me zai yi? Shi ma ya koma aikin tunda ya nuna ba yanzu zan koma ba. Ki ƙyale son kawai. Yanzu asibiti yake ginawa a nan kusa da mu. Nisha za ta soma aiki in ta kammala karatunta. Shi fa, wa ya san masa? Batul mijinki sanin halinsa sai shi. Yana likita amma bai iya wa kansa komi sai family doctor shi yake zuwa ya mana komai na buƙatar taimako. Shi baya iya mana. Wani sa'in ma ni har bana son na kira shi da dakta. Na sha tambayar shi me yasa ya karanci likitanci alhalin ya san ba zai taimaki al'umma ba, amma har yau bai bani amsa ba. Shiru na ina mamakin wannan lamarin, lalle AA na da matsala. Wata na ɗaya Momi Sara ta kawo min ziyara. Anti Kubura da sa ido sai da ta fahimci zaman doya da manjan da muke yi da AA. Bayan ya shiga ɗakin sa ta rufe ni da faɗa. Duk yanda na so ta yi shiru mu shiga ɗaki na, ki ta haka ta yi min faɗa. Kuma ta ƙure muryarta a sama wanda na tabbata yana jiyo ta. Kin bani mamaki Batul, ban san cewa ke sokuwa ba ce sai yau. Wato alfaharin da momi ke yi da ke ashe na rashin sani ne. Wallahi wannan ɗabi'ar ba tarbiyyar gidanmu ba ce. Can kika samo ta a duniya. A ce kwaman girki ba kya yi wa mijinki sai dai ya je ɓangaren mahaifiyarsa. Momi Sara, zan gyara, please ki yi shiru, kowa fa yana jiyo ki, kada hakan ya zubar min da mutunci. Kin ci ƙaniyarki da mutunci. Yau wani mutunci ya rage miki bayan wanda kika zubar? Ko shin kina tunanin san da mami ke yi miki yafi wanda take wa gudan jininta ne? To in tunaninki kenan kin yi kuskure. Na tabbata halin ko in kula da kike nuna a ɗanta abin na taɓa ranta, kawaici kawai take miki. To wallahi tun kan ki kai gaɓar da za ta yi magana ki gyara mu'amalarki da mijinki. Na san kin san komai, takewa kike yi don tsabar rashin sanin ciwon kai. To ki yi haƙuri zan gyara. Ruwanki da ki gyara ko kar ki gyara babu abin da ya shafi Kubura. Sai dai ki sani wani lokacin na dawo na ga irin haka zan sanar da momi har abin da baki yi ba. Na shiga uku anti, don Allah kada ki yi min haka. Wallahi zan gyara. To tashi tun yanzu na so magani. Me? Gyaran mana. Kai Momi Sara, ba yanzu ba zan yi tun da dai na ce miki zan yi.
Kin ga tafiya ta ɓangaren mami, kuma wallahi kin ji na rantse yanzu nake son ganin gyaran. Na in ba haka ba na canza shawara, a yau ɗin nan zan kai wa mami rahoton zaman iskancin da kike yi a gidan aurenki. Kafin ce wani abu har ta fice. Tashi tsaye ne ina kallon ƙofar ɗakinsa. Kafin ce wani abu har ta yi ficewarta. Tashi tsaye ne ina kallon ƙofar ɗakinsa, jan kafa na soma a hankali na isa bakin ƙofar, wanda tunda na zo ban taɓa shiga ba. Tura ne na ja buɗe na shiga kamar mara gaskiya. Yana kwance kan kujera, kansa na kallon silin, jikinsa babu kaya. Sai gajeren wando irin na maza da kuma singileti. Dafa ƙirjina ne na sunkuyar da kaina ba tare da na ƙarasa shiga ciki ba. Hannuna riƙe da handle ɗin ƙofar. Motsi kaɗan zai yi na arce. Na ɗauki mintoci 10 tsaye bai yi min magana ba, ni ma haka. In za ki shigo ki shigo, ba na son munafunci. Ki shigo kanki tsaye ki gaya mana abin da ya kawo ki. Duk abin da kike so zan miki, ba sai kin wani tsaya noke-noke ba. Wayyo, ina ma ƙasa ta tsage in shige, haka na ji kunya ta rufe ni jin fassarar da ya min. Ban ji takunsa ba sai fusgata da ya yi. Ya riƙo ni ya zaunar da ni. Kafin ankara sai ji ne ya murɗe min hannuna. Sunkuyar da kai ne ina kallon shi. Sunkuyar da kai ne na kasa kallon shi sai kallon ƙasa da nake yi. Kin gani ko? Girman kanki yasa ba za ki iya fitowa ki min magana ba. Sannan ana yi miki nasiha kina cewa a bari za ki gyara saboda kin raina ta. Na zuba miki ido ne don kada ki yi tunanin jikinki nake so. Ina dai son nuna miki baki isa ki juya ni ba ne. Dan babu macen da Abdulahad zai zubar da girmansa a kanta yana bata kulawa tana botsarewa. Ki riƙe wannan a ranki, na fi ƙarfin tijarar mace kamar ki. Asalin jin haushi na ji, musamman kalmarsa ta ƙarshe. Na haka na nemi ture shi amma na kasa. Kin gudu ranar ɗakin Nisha, kin kwana ba tare da sanin mami ba. Kin kulle min ƙofar falo, na kwana cikin mota duk dan ki bata min rai, amma na share. Hakan bai yi miki ba, kika zubar da ruwa a kicin last week. Na zame sai da na ji targaɗe a gwiwa. Kina gani ina ɗingishi amma bai sa kin tambayi me ke damuna ba. Amma kin tafi kina gaya mami zancen komawa ofis. To ba za ki koma ba, na soke aikin. In kin iya ki tafi ki sanar da ita tunda ita take auren ki, ta baki izini mu gani. Ai ka hutar da ni wannan kuma, na amsa mishi cike da tsiwa. Take min kafa yayi tare da matse bakina, ina jin zafi amma na nuna mishi. Sosai yake yi min mugunta amma na ƙi na nuna mishi. Can da na ji zafin abin da yake yi min, na ce don girman Allah Abdulahad ka bari, wannan ai cin zali ne. Oh, haka kika ce? Wato baki ga cin zalin ke da kika yi min ba a wurare da dama kuma kika ki bani haƙuri dan ban kai matsayin a bani ba. Sai da ne zancen soke aiki shine kika samu damar faɗa min maganar banza ko? To ka yi haƙuri, duk bisa kuskure na aikata. Wato nema kuskure ne ma ko? Ai kuwa kina da sauran gyara, wanda ina ganin soyayya ta ita za ta saita miki tunani. Dan Allah ka yi haƙuri, zan gyara wallahi. Ganin yana neman ya canja min fasalin zance na ta hanyar nufo ni. Ki fara aikin ki tun yanzu kamar yadda an ta turo ki, dan ba zan bar ki ki fita mana kasa bacci a banza, ko baki san kin daɗe kina cutar da ni ba. Juya mishi kai ne ina dan Allah ka bari, bana so. In ke ba kya so to ni ina so. Ke kuwa akwai ki da taurin kai. Ai kuwa ni Batul na ga mugunta ganin ido na, dan bai bani na fita daga ɗakin nan ba sai kiraye kirayen magariba. Tukunna ya tashi ya shiga wanka ya tafi masallaci. Ni ma tashi na yi, yana ta min dariya shakiyanci da yaɓa min magana amma ne banza da shi. Na shiga na yi alwala ni ma na fice ɗakina bayan na yi wanka. Ina zaune saman sallaya Momi Sara ta kira ni, kamar ba zan ɗauka ba sai na tuna masifarta. Tana dab da tsinkewa na ɗaga. Kin kuri yarinya, ai na biyo bayan ki kafin in tafi gida na samu kina ɗakin shi. Wayyo Momi Sara, me yasa kike min haka ne? Martabar aurenki nake son ki kare gudun kada ki faɗa wani hali nan gaba. Garin jan aji ajin naki ya tsinke. To ai gashi nan kin ja min yayi mini wata fassarar ta daban. Cewa yayi fa wai na kai mishi kaina, kuma wallahi ni ba haka ne manufata ba. Amma gashi nan kin ja mini zubewar mutunci. Dariya take yi sosai ina jin ta cike da takaici. Ya yi min daidai wallahi.
Kuma kin san Allah ki riƙe mijinki tun wata bata ɗauke mishi hankali ba. Dan kin sani ya tara komai da mace ke muradi, kuɗi, kyau da asali. Irin su rashin ba su kulawa babban haɗari ne. Dan ko yanzu kina da baƙar daga a gidan, amma saboda sokanci kika bar shi sakaka kina wani muskilancin wofi. Mummy Sara, me kalmar baƙar daga take nufi? Ki nemo da kanki. Amma ga sata amsa yau, ki lura sosai in kun je yin dinner a falon mami, ki ga me ke gudana a gaban idonki. Shiru na yi bayan gama wayar mu sosai maganganun ta ke min yawo a kwakwalwata. Duk da ban yi ra'ayin zuwa ɓangaren ba, haka nan na shirya cikin ƙananan kaya na naɗe jikina da lafaya. Domin na lura mami na son gani na cikin shigar. Haka ma AA. Duk da idanuwansa na kaina, sai da na tabbatar lokacin kowa ya gama halartar dining sannan na isa falon. Sautin takalmi na ya ja hankalinsu. Duban da ya ke min ya sanya ni jin kunya, na ƙarasa gaban mami na kama kafaɗinta ta baya na sunkuya na sauke kaina saman su ina, "Momi, barka da dare." "Barkan mu daughter, ashe zaki zo?" "Yi mami, dan yau ina marmarin cin tuwo ne." "Ai kam kin zuwa sa'a, dan shi son ya ce Husna ta yi, dan shi son ya ce Husna ta yi mishi." To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.
Assalamu.